Album ɗin Lilin Baba ya sa wasu na tunanin Hausawa ba sa kishin nasu. Rikici tsakanin Najeriya da Nijar. Shahararren mawaƙin nan wato Lilin Baba, inda ya saki album ɗinsa a cikin satin nan, amma kuma sai biyo baya 'yan ƙasan wasu ke ta kushe-kushe a kan album ɗin, inda har wasu fans ɗinsa suka tashi tsaye suka ce lalle Hausawa ba sa kishi nasu. Yanzu ko Yarbawa da suke yin waƙa ba da su Davido da suke yin waƙa, su ma wani abun shirme da waye ne, amma kuma saboda su mutanensu suna kishin nasu ba za su bari ba, dole za su yaba. Haka mawaƙansu suka yi ta ɗaukaka. Amma kuma mu Hausawa ga mutum nan yana waƙa da Hausa, amma kuma kullum sai ya zamana ana kashe su hanyar rashin ba su goyon baya.
Hausa dai ba ta taɓa zuwa international ba. Gashi nan an yi album wannan Aboki Vibes ɗin, ana tunanin a arewa ba a taɓa wani album da aka yi ɗinsa ba. Su kuma wai influencers wasu sun fito sai kushe album ɗin suke yi. Lilin Baban wa a ce album ɗinsa, wallahi yawanci waƙoƙin nan duk sun fi 'yan kudu. Ko ba ku san lokacin da bidiyo ya fara yin album ɗinsa ba, me da ai a ku kun gwammace ku ringa kuma aka suke promoting ɗinsa. Su shirme suka zo suna faɗa. Yanzu fa waƙoƙi ba kuke zuwa kuna je lao lao kawai wa'annan waƙoƙin shirman. To wallahi wannan Lilin Baban da kuke gani, album ɗin nan da aka yi, wallahi duk waƙoƙin nan da aka yi a ciki, su Naira Marley, su yaran da su Zinoleesky, duk bisa sun yi waƙoƙi irin wannan ba. Ku da kuke jin waƙoƙin Yarbawan da ba ma ku san me suke cewa ba, ba aka su ba suka kai Yarba ɗin ta shiga wannan ba, ta je international, duk sai a sake ɗin su mai wani iya waƙa suke. Amma arewa an yi album ɗin da ba a taɓa tunanin wai a ɗaga yara ba, za a ɗaga yaran ba, an ƙi a ɗaga yaran. Shi wa ya ɗaga shi? Shi ba zuwa ya nemo kuɗin sa yake wannan yake promoting kanshi ba. Ku ce wani wai ya buɗe record, ba za a buɗe record. In aka ɗauko yaron ma ku za ku fara cewa ba su ba. Mutum ya yi album ɗinsa, album ɗin nan ya fi kowane album a arewa. An yi sponsor na hauka album ɗin nan, amma kun zo kuna zagin su, ya waƙa ba ta ba, waƙoƙi ba su ba, kaza bai ba. Yan arewa haka za a je international ɗin. Allah in dai da mutanen mu Hausawa, in dai su za a ce wai su ɗau abu wai su yi promoting ɗinsa, wallahi abu ba inda zai je. Sun gwammace su ringa yaran kudun wani iya waƙa suke. Duk wayannan wayan influencers ma da ake samu, wasu wanda suke bidiyo a TikTok suke mai wasu wani bidiyo suka iya, duk ba kawai dan suna samun wannan ba ne ba. Ku burin ku kushe naku, ku abun ku bai ba.
Barkanmu da dawowa. Rikici tsakanin Nijar da Najeriya. To fa, kama Hassan Makeup na ƙoƙarin zama yaƙin ƙasa da ƙasa, inda abun bayan an ma saki shi Hassan ɗin, amma yanzu rikicin ya koma tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Wa'annan su ce kaza, wa'annan su ce kaza. Shi dai Hassan Makeup wanda aka kama shi a bikin Rarara, wanda yanzu kan ma an jima da sake shi, amma kuma abun yaƙi ya ƙare. Har yanzu in za ka hau social media, to sai ka ga abun nasu yana ta trending. To abu ba abu ba, ana so a mai da shi rikicin ƙasa da ƙasa. Doma a 'yan Najeriya ma akwai masu ganin cewa lalle ba a kyauta mawa shi Hassan Makeup ɗin ba, amma kuma duk da haka bai kamata su dinga ɗaukan abun haka ba, inda har zai zama kamar faɗa. Gashi nan.
To labari da dumi a halin yanzu shine kama Hassan Makeup na shirin jawo rikicin ƙasa da ƙasa tsakanin Najeriya da Nijar, inda tun bayan kwamushe Hassan Makeup ɗin fa ake ta fafatawa tsakanin 'yan ƙasar Nijar da 'yan Najeriya. To da aka kama Hassan Makeup ɗin dai, an ga wani faifan bidiyo da ya ɓulla inda 'yan ƙasar suke bin ba'asi tare da Teemah Makamashi, inda suka yi wannan faifan live bidiyon da ita, inda suke tambayanta shin wani doka ne ya halatta cewa dan wani ƙasa a kama shi a ofishin 'yan sanda kuma a suburbuɗe shi.
Yi haƙuri da Allah.
A'a, na ji yana addressing ɗina ne, yana addressing ɗina, ni ba ni na ɗauke shi ba.
I'm sorry.
Kana ji? 'Yan sanda ne suka kama shi, kuma ni ba ni da right da zan ɗauki doka a hannuna.
Madalla.
Doka ta
Yanzu su 'yan sanda. 'Yan sanda Musa sun Bai, ina da wata magana da son ne.
Dan 'yan sanda suka ɗauke shi.
Ba ɗan sanda ba ne ya ɗauke shi, Musa. Ba ɗan sanda ba ne wannan gayan. Ku bi abu da dama, ku bi abu yanda za ku gane me yake faruwa.
A police station aka yi?
Ba ɗan sanda ba ne.
Aka yi ba. Da Allah ya haƙuri, Tima.
Aka yi me?
A police station aka yi ko ba police station aka yi ba?
Aka yi me? Police station.
Ya nuna cewa a cikin Najeriya ɗan ƙasa, wani ɗan ƙasa yana iya shigowa a cikin police station ya ma wani mutum duka a cikin ofishin 'yan sandan Najeriya. Abinda Tima ta zo ta yi mana justification ce nan yanzu.
To bayan wannan faifan bidiyo da kuka saurara, ga kuma wani sabon faifan bidiyon inda aka ji Ambassador Rashida Mai Sa'a ta bayyana wa duniya cewa abin da aka yi wa Hassan Makeup ba daidai ba ne, sannan kuma ba iya Hassan Makeup ba, duk wani ɗan adam za ta je ta tafafata domin ta kwatar masa yancin sa. Inda Rashida Mai Sa'a ta bayyana cewa wannan dalili ne saka ta je ta ciro Hassan Makeup daga gurin 'yan sanda. Saboda me? Saboda ta yi aiki a Human Rights fiye da shekara 8, sannan kuma ta san yancin ɗan adam. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gani wa idon ku.
Kuma ni ban ga laifin 'yan Nijar dan sun ce za su bi wa Hassan haƙƙi ba. Ni ba a fa ƙungiyar kare hakkin ɗan adam nake ta duniya, ba iya Najeriya ba, ta duniya gabaki ɗaya. A ita nake aiki, shekara ta 8 a Human Rights ina aiki. So don haka na riga na san haƙƙin ɗan adam, ba sai lallai ɗan ƙasa ta zan kare mishi haƙƙi ba wallahi. Ko da mutanen Nijar ko ba mutanen Nijar, billahi lazi la ilaha illa huwa, zan iya bi wa Hassan haƙƙin shi. Kuma ballantana 'yan Nijar din sun ce su suke da ruwa da tsaki, a ban musu kayan su.
To bayan jin wannan faifan bidiyo, ga kuma wani faifan bidiyon wata 'yar ƙasar Nijar amma mazauniya Najeriya, inda ta bayar a bisa rayuwarta a Najeriya, irin tsangwaman da aka yi ta mata dan saboda wai ita ba 'yar ƙasa bace, mahaifinta ɗan Nijar ne, wanda haka ne fa ya ƙara tayar da hankula, inda mutane da dama suka dinga mamakin irin waɗannan abubuwa dama suna faruwa ne ko kuma yaya. Sai kitsin Hassan Makeup da Teemah Makamashi ya jo, sannan kuma abin ya fara fitowa. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gani idan ku.
Ni mahaifina ɗan Nijar ne, amma ya zo ya haife mu a nan Najeriya. Mun tashi da tsangwama a cikin unguwa da ta kai ga idan muka yi abu boko an samu, islamiyya an samu, amma wani ɗan abu yana faruwa, kai an taɓa koro mu a makarantar boko saboda ce akai babanmu ba ɗan Najeriya ba ne. Mu je sai mun zama cikakkun 'yan ƙasa kafin a zo a shigar da mu makaranta. Ni nan da nake faɗa maka wannan magana, kuma tunda nake sau ɗaya na taɓa zuwa Nijar na duba kakata wacce ta haifi mahaifina. In faɗa za ka yi da mutum a cikin unguwa, za a ce dan tafi can, ku ƴaƴan 'yan Nijar ba ku da asali, ba ku da takarda. To ina so in faɗa wa mutane wannan abin, tun asali ɗan Nijar ba shi da right a cikin Najeriya. Wannan zagi da tsangwaman ba wai iya ya ku kaɗai ba ne, ya mu ne yanzu da muka girma, ka girma, ka yi karatu, ka zama wani abu, yasa yanzu baka facing wannan challenges din. Amma in aka ɗauko rayuwar da muka yi a baya, wallahi akwai lokacin da na zo ina kuka, na tsuguna ce babanmu, dan Allah dan Annabi, tunda yana da gado a Nijar, mu tattara mu koma can, saboda yanda aka tsangwame mu a anguwa, ko gurin kawaye ne muka je mu kan mu ne the most listed, because iyayenmu sun zo daga Nijar. Baffanu na kaf su 'yan Nijar ne, nema ne ya kawo su Najeriya, kuma Allah ya sa.